Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da matarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban NNPP reshen jihar Kano Hashim Dungurawa ya cika baki game da ƙarfin siyasar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban NNPP na jihar Kano Hashim Suleiman Dungurawa ya yi magana kan tasirin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake da shi. Dr. Hashim Dungurawa ya ce APC ba da ƙarfi a fagen siyasa da za ta samu damar cin zaɓe a 2027 da ke tafe. Dungurawa ya bayyana hakan ne yayin taron manema labarai a hedikwatar jam'iyyar NNPP wadda Daily Trust ta bibiya. Shugaban jam'iyyar ya zargi APC na Kano da tarayya da rashin shugabanci, abin da yasa suke neman taimakon Kwankwaso. Ya ce waɗannan 'yan jam'iyyar APC sun rikice kuma sun san ba tare da Kwankwaso ba ba za su iya cin nasara a zaɓen 2027 ba. Dungurawa ya bayyana cewa tattaunawar da ake cewa APC na yi da Kwankwaso ba gaskiya ba ce, kuma haɗuwa da wasu 'yan siyasa kawai suka yi. Da yake mayar da martani kan kuri'un NNPP a Kano a 2023, ya ce jam'iyya sabuwa ce sosai kuma yana ci gaba da yaɗuwa. Ya ce tambarin jam'iyyar bata fito fili a takardar zaɓe ba, amma duk da haka NNPP ta samu kuri'u a Kano, Jigawa, Taraba da kuma Bauchi. Dungurawa ya ce sabon tambarin jam'iyyar NNPP ta kara shahara a yanzu za su sa zaɓen 2027 ya bambanta tare da ƙarfafa tushen jam'iyyar. Ya kara da cewa yawancin shugabannin jam'iyyar za su ci gaba da riƙe makaminsu bisa kundin tsarin jam'iyyar NNPP muddin ba su bar jam'iyyar ba. Ya bayyana cewa zaɓen cike gurbi zai gudana domin maye gurbin kansuloli uku da suka rasu a garin Dala da Doguwa cikin watanni mai zuwa. Shugaban jam'iyyar NNPP ya yabawa gwamna Abba Kabir Yusuf kan kasafin 2026, yana mai cewa ya mayar da hankali kan ilimi da noma tare da manyan ayyukan gine-gine a Kano. Ya caccaki gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana zargin da sakaci kan batun ilimi, tallafin karatu da kuma bashin fensho da 'yan jihar ke fuskanta. Dangane da canjin jam'iyyar, ya ce dan majalisa ɗaya ne kacal ya fice da kansa, sauran tuni an dakatar da su kafin su bar jam'iyyar. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.